Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun tattauna tare da gwamnan Zamfara kan yadda za a magance matsalar tsaro a jihar. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Gwamnan Dauda Lawal na jihar Zamfara ya gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadar Villa da ke birnin Abuja, inda suka tattauna ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da wasu nau'ukan ta'addanci a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Suleiman Bala Idris ya fitar, inda ya bayyana cewa gwamnan ya yi wa Shugaba Tinubu bayanin halin da ake ciki na tsaro a jihar Zamfara, musamman yadda ake ci gaba da kai hare-hare a wasu yankunan jihar. A cewar sanarwar, Shugaba Tinubu da gwamna sun tattauna dabaru da matakai daban-daban na shawo kan matsalar tsaro da suka haɗa da inganta matakan tsaro, tattara bayanan sirri da kuma shirye-shiryen haɗa kai da al'umma. Ganawar ya kuma jaddada muhimmancin buƙatar gano tushen matsalar tare da fitar da dabarun magance matsalolin da suka addabi jihar kamar talauci da rashin aikin yi, wanda suke cikin ababen da ke taimakawa wajen yawaitar miyagun laifuka a jihar. Haka kuma a yayin ganawar sirrin, Gwamna Lawal ya sanar da shugaban ƙasa cewa a cikin shekaru 13 da suka gabata, jihar Zamfara ta zama cibiyar 'yan bindiga da ke fashi da makami a arewa maso yammacin Najeriya, inji sanarwar. Gwamnan ya kuma roƙi Shugaba Tinubu da ya shiga tsakani da tallafin gwamnatin tarayya wajen samar wa sojojin isassun jami'ai, makamai da kuma sauran kayan aikin taimakawa zirga-zirga domin ba isassun kayan aiki a Zamfara ba. Baya ga neman taimako na ɓangaren sojin sama don taimakawa sojojin ƙasa. A wani ɓangaren kuwa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamnan tabbacin ba da duk wani muhimmin taimako da dabaru ga jami'an tsaro domin tabbatar da maido zaman lafiya a Zamfara. Bugu da ƙari, shugaban ya sake jaddada matsayin gwamnatinsa na cewa ba zancen yin sulhu da 'yan ta'adda da kuma biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane, ayyukan da ya yi imanin cewa idan an yi zai riƙa taimakawa miyagun mutane. Haka zalika ana ta raɗe-raɗin cewa ƙasurgumin ɗan bindiga Dogo Gide ya mutu, lamarin da wasu al'ummomin yankunan arewa maso yamma ke murna da shi, inda idan ana iya tunawa, a baya-bayan nan 'yan bindiga sun sace ɗalibai a yankin Kuriga na jihar Kaduna, baya ga yin garkuwa da mutane a wasu sassan Kaduna na daban. An kuma sake wasu ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, inda aka ci gaba da yin kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan kuɓutar da dukkan 'yan Najeriya da ke tsare a hannun 'yan ta'adda. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.